Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da
To fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duniya ta zo ƙarshe. Masu saurare, al'amarin sai dai a ce Allah ya kiyaye. Masu saurare, labarin wata baiwar Allah, wato dai mai muƙamin soji ƙasar ta Najeriya, yayin da masu saurare take satar jarirai. Masu saurare, wato dai duk da cewa ta manta cewa ita fa tana da muƙami na sojoji. Masu saurare, abin da zai ba ku mamaki a yanzu, masu saurare, ita wannan baiwar Allah ta manta da cewa ita wato dai mace ce. Bayan masu saurare, ta manta da cewa ita army ce. Masu saurare, yanzu dai halin yanzu dai fa asirin ta ya tono, sojoji sun kama ta. Masu saurare, yanzu sun gyara zama domin jin kalar ta bakin Shaɗan Masanci Mutane Asar da Sunna Sokoto, yayin da yake wato dai tafi da wannan labarin wannan mata tun daga farko har ƙarshe. Masu saurare, amma fa kafin mu kawo muku zafafan rahotannin nashi da kuma dai bidiyon, za mu so ne kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko da shi kuma mai albarka da ku subscribe da ku danna mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. To yanzu dai ga ci gaban rahoton nan. Masu saurare, yanzu dai bara mu haɗa ku da Murtala Sai da Sanna Sokoto ku ji kalar abin da yake bayyanawa ga wannan baiwar Allah.
Matsala, duk wanda yake Sokoto ko yake wajen Sokoto a dai arewacin Najeriya ya ji cewa an samu wata wadda jami'ar tsaro ta police, to kuma tana cikin waɗanda ka satar 'ya'yan mutane 'yan jihar Sokoto. Tana zuwa tana sai suwa. Duk kun ji wannan labari ko ba ku ji ba? Don Allah, wannan abin kunya ne ko ba abin kunya ba? To cikin ikon Allah an ka kama ta, ko da an kama ta, an kama ta da yara 'yan jihar Sokoto guda biyar. Aka ɗauko ta aka zo jihar Sokoto da ita. Abin da zai baku mamaki, tsakani da Allah, jami'an tsaro na jihar Sokoto, musamman dai Commissioner of Police da tawaga ce, akwai buƙatar mu taimaka da addu'a, mu yi musu addu'a. Tsakanin da Allah sun yi duk abin da ya dace, domin mutum ne wanda Allah ya ba basira. In yayi wani abu sai kaga kamar wannan abin yaya za a yi, sai daga baya sai kaga outcome na abin ya ba da abin da ake so. Misali, an sanar da cewa jirgin su zai taso daga Abuja zuwa jihar Sokoto, da 'yan jarida da 'yan ƙungiyar kare hakkin bil'adama da sauran duk waɗanda ya kamata a yi communicated da su, muna tattaunawa cewa lallai ga matar ganan da ta sace 'yan jihar Sokoto, don haka a je duk abin da za a yi a yayata a sani. Kusa abin mamaki, da jirgin ya ɗauko ta aka sabka airport a nan Sokoto, aka zo da ita, Commissioner of Police ina ganin akwai wani tsari da ya hito da shi. An zo da ita, ga 'yan jarida, ga 'yan ƙungiyar kare hakkin bil'adama, ana zuwa state CID, ana wucewa da ita sai an kasa an karuhi. 'Yan jarida ba su shiga ba, 'yan ƙungiyar kare hakkin bil'adama ba su shiga ba, su Murtala Bello 'yan kundun bala ba su shiga ba. To yanzu mi zai mi biyo baya? Don haka nan sai kwakwalwar mu ta bamu wani abu, to kenan wani abu aka nuhi. Amma tare da haka sai mun kai amfani da hikimomi da basira, muka tattauna tsakaninmu cewa to ya kamata mu bi mu gaya ya wannan abin yake kahin mu hito mu haɗa ma duniya, in ma wani zurmu gudu na mu haɗi. Ashe shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Sokoto ya hana 'yan jarida su yi hira da ita, ya hana 'yan jarida su yada, ya hana 'yan ƙungiyar kare hakkin bil'adama. Saboda mi? Saboda akwai waɗanda ka ɗauko mata yaran nan Sokoto, da 'yan jarida sun yi hira da ita, duk wanda ya san yana da hannu tserewa zai yi. Don haka mun kai ta gungunin mu ya ƙyale mu, sai ya tura wasu zaratan jami'an tsaro sun kai operation nan Sokoto. Hannan cikin Mabera akwai mutum guda da an hakama. Don ku san ba kabbara ɗaya ba wallahi, tunda manzo Allah ce kullukum ra'ibukum mas'ul ra'iya, dole ka kula da yaro dan shekara 3 an ɗauke shi da Sokoto an kai shi Filato, an samu suna Daniel. Don haka ya tura zaratan jami'an tsaro sun ka zo a nan cikin garin Sokoto, an ka samu yara guda biyar. Ita ta saci, ita ta taho da guda biyar, an kamo ta da biyar. Nan Commissioner of Police ya sa yara ne sun yi operation, an samu guda biyar. Guda nawa kenan? Guda 10. Bincike ya nuna akwai wasu waɗanda awwajin Sokoto, wasu na Abuja, wasu na Enugu, wasu na Filato. Haka Commissioner of Police ya ɗebi zaratan jami'an tsaro an ka tura su sun ka tai. Aka je a cikin Abuja mu yaro huɗu ga 10, nawa kenan?
To dai Allah ya kyauta, da fatan dai masu saurare za su ji su gyara. Masu saurare, dama an ce ya makaci alewar ƙasa. Tabbas masu saurare, kalar wa'annan wato dai fa kalar wa'annan muke so mu samu sattan ta Najeriya, wato dai kalar wa'annan wato dai jajirtattun manyan 'yan sanda masu gaskiya da riƙon amana.
Saurare su kuma wanda suke da hannu a wannan Allah shirye su. Masu saurare, nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, sai tara a cikin labaran namu na safiya. Muta lafiya. Musamman amin.